Ba, to kwanaki 3 na bayan sallah, kwanakin hasken wata, wannan za ka yi layya a cikinsu, kuma ba a yin azumi a cikinsu. Kun ga za a yi sallah a rana ita yau, Allah nuna mana. To kun ga washe gari Asabar ɗaya, Lahadi biyu, Litinin uku, Litinin uku ko? To ran Litinin duk mai azumin Litinin ba zai yi ba a Litinin da bayan sallah. Don Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce ba a azumi a cikin kwanaki 3 bayan sallah. Ɗan uwa sun gane ko? Saboda haka Allah zai iya baka ladan azumin ka da ka saba, amma kar ka yi azumi ran Litinin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ta cin nama a more, sai bayan kwana 3 sannan kuma a ci gaba da waɗansu abubuwa. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu na biyar na ƙarshe, da yau shi ne na huɗu, ba a yankawa sai ranar sallah da kwanaki 3 da bayan sallah. Na biyar kuma shine ba a yankawa sai bayan an yi sallar idi, sai an dawo daga sallar idi. Saboda haka wannan shine ƙa'idar layya. Rago guda ɗaya yana isa mutum da iyalansa gaba ɗaya. Idan ka sayi rago, Allah ko da ba ka sayi rago, to idan ka tashi niyya na wajen yanka din, sai ka ce Allah wannan nawa ne da ni da iyalaina. Wasu malamai suka ce in ka ganawa ka ce da iyayena da kakannina da ƴan uwana dukansu, duk Allah zai shigar da su. Kar ka yi rowa ka ce kanka kadai, a'a, ka ce Allah zan yanka wannan rago ne na layya a madadin kaina da iyalaina gaba ɗaya, da iyayena da kakanni da kakannin kakanni, don Allah zai karɓa. Amma kai kadai za ka siyo. Kar ka ce zan yi layya zan sa ku a ciki kowa 5,000. A'a, kai kadai za ka siyo. Ina ba ka gane ku nawa za ku siyo? Eh, kai kadai mutum ɗaya zai siyo, amma wajen ladan kowa zai iya shiga ciki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yanka raguna guda biyu manya-manya, aka ce kosassu masu ƙahonni, sallallahu alaihi wasallam. Da ya tashi yanka ɗaya sai ce Ubangiji wannan a madadin kaina da iyalaina, sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo yanka na biyu kuma sai ya ce ya Ubangiji wannan na biyun a madadin kaina da al'ummata wanda bai samu dama ya yi layya ba. Saboda haka duk al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda bai taɓa yin layya ba, ba wanda zai koma ga Allah sai bai taɓa yin layya ba. Idan baka yi ba, shugabanka, masoyinka, mai ƙaunanka ya yi maka, sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu girma, ana haɗa kuɗi a sayi dabbar layya, raƙumi ko saniya. Idan za ku sayi raƙumi, ku haɗa kuɗi ku bakwai ko ku 10, babu laifi, an yarda a yi haka. A ji a yi farashin raƙumi, sai a ce to kowa ga abin da zai kawo, a rarraba kuɗin da aka yi ba raƙumin kuɗi. Idan an yanka sai a raba nama. Shari'a ta yarda da wannan. Daga mutum ɗaya har zuwa mutum 10 suna iya haɗa kuɗi su sayi raƙumi. Idan an ce mutum 10, ba an ce dole sai 10 ba, a'a, ko mutum biyu ne ko mutum uku ne, ma'anan daga ɗaya zuwa 10. Idan kuma saniya ce, daga ɗaya zuwa bakwai, daga ɗaya zuwa bakwai za su iya haɗa kuɗi su saya. Su biyu ne, su uku ne, su huɗu ne, kar su gaza ɗaya kuma kar su wuce bakwai. Wannan shi ne. Sannan kuma dabbar layya ba Sayar da wani abu daga jikin dabbar layya, ba za ka cire kan ka sayar ba ko kafafun ka sayar ba, a gaba ɗayanta ta sadaka ce, gaba ɗayanta ta sadaka ce. Ba za ka cire komai a jiki ba. Hatta mahaushin da ya yanka ya gyara maka, an fi so ka yanka da kanka, an fi so ka yanka da kanka, an fi so ka yanka da kanka idan za ka iya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da ka'ida, duk dabba da za a yanka a wasa wukar sosai. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yanka dabbarsa, ya kira yarsa Fatima, ya ce ga wukar nan, je can ki wasa ta, ta wasu sosai. Ba a dirza ma dabba wuka, wukar ba ta wasu ba. Jama'a, kiyaye wannan. Yawwa, wukar ka ta zama ga yawon jini na wuce, ka riga ka wuce kafin jini fara fita. Wannan shi ake so. Allah ya kiyaye. Sannan kuma malamai sun ce ana so idan za a yanka wa mace dabbata, mijin da zai yanka mata ko sun kira mai yankawa nata ne, to ta dan tsaya daga wani guri tana dan hango dabbar sannan jinin yake zuba na farko, to a lokacin Allah yake gafarta ma wanda ya layya. Ita ma ta gani ta yi farin ciki, ba ko ta ji labarin an yanka dabbar ta an kasafta nama ba. Ana son ita ma ta ɗan laɓe ta hango abin da ake yi. An wa masu girma, naman layya ana amfani da shi ta fuska guda uku. Ɓangare ɗaya, a ci a gida, a soya, a gasa, duk inda ake so a sarrafa nama. A ware wani kuma a ba da shi sadaka ga mabukata, a ba da shi sadaka. A ware wani kuma a ba da shi kyauta ga makota. Duk wanda yake makocinka ne, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, za ka ba shi wannan kyauta ne. Amma na sadaka ba a ba da sadaka sai ga musulmi. Ina fata a kiyaye wannan. Naman da ka ware na sadaka ba za ka ba mu kowa ba sai musulmi, haka malamai suka ce. Dabbar naman da ka ware na kyauta ba mu makota, wannan makocin ka kowane iri ne, ba sai musulmi ba, da musulmi da wanda ba musulmi ba, makocinka ne, kuna zaman lafiya, Allah haɗa zaman ku tare, to kowane addini yake yi za ka iya bashi. Kuma kana iya ɗaukan hukunci ɗaya ba da su, kana da su a wadace, kana iya ware wasu dabbobin ka ce wannan duk naman su na sadaka ne, wannan naman su kuma na gida ne. Akwai masu yin haka. Wani zai sayo saniya, ya sayo raguna guda biyu, ya sai raguna na cikin gida ne, saniya kuma na sadaka ne. Duk yadda ka ga dama haka za ka yi. Allah wanda baki ya taimaka. Abu na ƙarshe, kamar da aka san duk shekara masallaci yakan buƙaci fatun layyar da kuka yi layya da su, a aiko da su masallaci domin a sayar da su, kuɗin su amfani masallaci. To muna fatan za a yi haka. Allah ya kore abin layya, Allah kuma ya nuna mana lokacin da za a yi layya. Kuma kada a manta da azumi, musamman a ranar Arafat. Idan baka yi azumi a kowace rana ba ma, to ka yi ƙoƙari ranar Arafat ka ce ka yi azumi a wannan ranar domin ka samu ribar da ake samu na Arafat. Allah ya taimake mu. To, in sun kwana suna lalacewa, wannan haka ne. Da yawa ana kawo fatu nan, bayan kwana ɗaya, bayan kwana biyu suna lalacewa. An fi son za ka yi sadaka, ka yi sadaka da abu mai kyau ko ran da ka yanka sai ka aiko da shi masallaci, don masallacin masu ma'aunar ranar suke sayarwa, ba sa bari ya kwana. To Allah ya taimaka.
Brothers and sisters in Islam.